Kafin annabi ya rabu da mala'iku, a lokacin da ya gansu, sai da suka yi mar wasiya. A hadisin Abdullah bin Abbas, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma marartu lailata usriya bi bi mala'in min al mala'ika. Kaga mala'ikun suna nan ƙungiya ƙungiya ne. Babu wata jama'a na mala'iku da na wuce wajensu illa kulluhum yaqulu li, kowane mala'ika sai ya ce min alaika ya Muhammadu bil hijama, ya kai Muhammadu ka tabbata in ka koma duniya ka yi riko da ƙaho ɗin nan, ka yi riko da ƙaho. Duk tawagar mala'ika da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa, sai wannan tawaga ta masa wannan bayani, bi ma'ana sai ta mar wasiya in ya dawo ya tabbata ya yi riko da ƙaho. Wannan hadisi yana Sunan Ibn Majah, kitabu salati, abwabu mawaqiti salat, hadisi na 3476, da kuma Sunan Tirmidhi, kitabu tibbi ar rasulillah, babu ma ja'a fil hijama, hadisi na 2053, hadisi ne ingantacce, yana silsilatu sahiha, hadisi na 1847, hadisi ne ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai dawo duniya ba sai da mala'iku suka mar wasiya in ya dawo ya yi riko da ƙaho. Ƙaho wato idan mutum ya samu rashin lafiya ya tafi ga wanzami ya yi masa ƙaho. Mala'iku sai da suka yi wannan wasiya ga annabi Muhammad. Hadisin ya inganta. Aqidar Ahlus sunna wajibi ne ka yarda da tafiyar al-isra wal mi'raj, wajibi ne ka yarda da abin da ya tabbata a hadisin manzon Allah a cikin wannan tafiya ta Isra'i da kuma al-mi'raj. Don haka lokacin da manzon Allah ya dawo ya isar da wannan wasiyar mala'iku ga sahabbai shi. Manzon Allah ya ce ma sahabbai, inna afdala ma tadawaitum bihi alhijamatu. Ku sani ya ku sahabbai, idan akwai wani magani da za a ce ya fi daraja wanda za ku riƙe shi, to babu kamar ƙaho. Me yasa? Saboda mala'iku a can sama suka yi wasiya ga manzon Allah. Inda a ce akwai wani magani da ya fi shi, babu shakka mala'iku za su gaya mara. Manzon Allah yake inna afdala ma tadawaitum bihi alhijama, mafi daraja mafi falalan abin da za ku riƙe ku yi magani da shi wato shine ƙaho. Aw huwa min amsali dawaikum, ko kuwa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙaho yana daga cikin mafi wato mafi kyau na magani da za ku iya amfani da shi. Wannan hadisin yana cikin Sahihul Bukhari, kitabu tibbi, babul hijama min ad-da'i, hadisi na 5371, kuma yana Sahihu Muslim, kitabul musaqati, babu hillu ujratil hijama, hadisi na 1577, hadisin Anas bin Malik, sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga kenan hadisin muttafaqun alaihi, hadisin yana Bukhari yana Muslim. Manzon Allah yake mene? Mafi darajar magani da musulmi zai riƙe shine ƙaho. Ko kuwa ya ce daga cikin mafi daraja na magunguna, aw min amsali dawa'ikum, daga cikin mafi kyawun magunguna da za ku yi amfani da su, wato ƙaho yana ciki. In ma ya ce ƙaho ne ya fi, ko kuma ya ce ƙaho yana cikin magunguna waɗanda suka fi dacewa musulmi ya amfani da su. Ko manzon Allah har ma ya karanta da sahabbai afdalu awqatil hijama, lokacin da ya fi dacewa musulmi ya yi ƙaho, yanda ya zo cikin hadisin Abu Huraira yana cewa inna khaira ma tahtajimuna fihi yawma 17, mafificin rana wanda za ku yi ƙaho a ciki shine ku bari sai wata ta kai kwana 17. Idan wata ya tsaya, watan sama ba na bature ba, ya samu kwana 17, ranar 17 ka yi ƙaho, in ji manzon Allah. Wa yawma 19, in baka yi ƙaho a ranar baka bari sai ranar da wata yake kwana 19. Wa yawma 21, in baka yi ba ranar 19, to ka bari sai wata yana rana ta 21. Mai wannan kaga annabi ya gaya mana kwanakin da ya fi dacewa ma a yi ƙaho a cikinsu, ranar 17 da ranar 19 da ranar 21. Kuma ya ce man ihtajama li 17 wa 19 wa 21, wanda ya ji wannan umarnin nashi, idan za ka yi ƙaho ba wai dole ba ne sai ranar 17 ga wata, ba dole ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna khaira ma tahtajimuna fi, Mafificin ranar da za ku yi ƙaho, ba wai dole ba ne ya zama sai ranar, kana iya yi a kowace rana, amma waɗannan ranaku guda uku Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su ne mafificin ranaku da musulmi zai samu wato dacewa da waraka ta Allah Tabaraka wa ta'ala game da cutar da ta dame shi idan yayi ƙaho a ranar 17 da ranar 19 da ranar 21. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya bi wannan lissafin yayi ƙaho a ranar 17 da 19 da ranar 21, don Allah ku ji ƙarshen magana, manzon Allah ya ce kana shifa'un min kulli da'in, kana shifa'an min kulli da'in, zai zamanto waraka ne game da kowace cuta a duniya. Duk wata cutar da ta gagara, to kai mata ƙaho a cikin kwanaki uku ɗin nan, inji manzon Allah. Kuma hadisin na ingantacce ne, yana cikin Silsilatu Sahiha, hadisi na 622. Wannan ba wai ya tsaya ne ga musulmai kadai ba. A zamanin da, in ka duba Fathul Bari, sharhin Sahihul Bukhari, kitabu tibbi, babu ayyu sa'atin yahtajimu wahtajama Abu Musa laylan. Al-Imam al-Bukhari ya kawo hadisan nan da al-Imam Muslim. Ibn Hajar yana sharhin hadisi na 5369. Ibn Hajar ya ce wa qad ittafaqa al-atibba'u, likitocin zamanin da sun yi ittifaki, duk likitoci ba ko musulmi ba hatta kafirai a zamanin da sun yi ittifaki annal hijamata, lalle in mutum yayi ƙaho fi nisfi sani min ash-shahr, ya bari wata sai ya raba, idan wata ya wuce rabi, a rabi na ƙarshe yayi ƙaho a cikinsa, to babu shakka ana masa fatan zai samu sauƙi. Idan bai yi ba a wannan rabi na farko, su mafin rubu'i, ya kasa watan kashi huɗu, ya zama to ya ɗauki rubu'u salis, shine rubu'i na uku min arba'ihi, bi ma'ana ya kasa wata kashi uku, ya ɗauki kashi na ƙarshe yayi, kamar yadda manzon Allah ya ce ko dai kai 17 ko 19 ko 21. In kai 21 ka ɗauka kenan a kusan ƙarshen wata, amma yin sa a 17 ka ɗauka ne kamar a rabin wata. To malamai da likitoci a wancan zamani sun yi ittifaki, in ji Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari, a cewa lallai idan mutum ya yi ƙaho a wannan lokaci ana fatan zai samu sauƙi. Anfa'u min al-hijamati fi awwalihi wa akhirihi, wato an fi dacewa fiye da ƙaho da aka yi a farkon wata ko kuma kahon da aka yi a ƙarshen wata. A yi a tsakiyar wata ko a kusa da ƙarshen wata ya fi a ce an yi a farko da kuma ƙarshen wata. قال الموفق البغدادي وذلك أن الأخلاط في أول الشهر تهيج وفي آخره تسكن. Yana cewa ya ɗauko maganar wani malami da ake kiransa al-Muwaffaq al-Baghdadi, yana cewa saboda jinin mutum ya fi, wato ya fi abin nan, yana samun nutsuwa ne a tsakiyar wata ba a farko da ƙarshe ba. Idan mutum zai yi ƙaho ya zamanto ya bari sai a tsakiya ko zuwa ƙarshe lokacin jininsa yana cikin nutsuwa, to ya fi dacewa da abin da manzon Allah yake faɗa, insha Allah za a samu waraka game da cutar da ta damu mutum. Fa aula ma yakunu al-istifragu fi asna'ihi. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya faɗi irin wannan magana a littafin Zadul Ma'ad a mujallad na 4 shafi na 54. Amma abin mamaki, kun ga dai wannan hadisi da ya magana akan na ɗaya abin da zaka fahimci matsayin ƙaho ga musulmi. Muna magana ne akan aqidar Ahlus sunna. Aqidar Ahlus sunna wajibi ne ka yarda da Isra'i da Mi'raji, wajibi ne. Idan kai musulmi ne kuma kana aqidar Ahlus sunna wajibi ne, ba zaɓi ake baka ba, dole ne. Me dalili? Saboda an samu ayoyin Alqur'ani, an samu hadisan manzon Allah. Sai ya zamanto annabi Allah ya ɗauke shi ya kai shi sama, ya daraja shi, ya dawo da shi. Cikin abubuwan da manzon Allah ya gani a sama akwai mala'iku. Ba mala'ika ɗaya ba, ba biyu ba, manzon Allah ya ce, ma marartu lailata usriya bi mala'in minal mala'ika. Babu wata jama'ar mala'iku da manzon Allah ya zo wucewa kusa da su, face wasiyar da suke wa manzon Allah, illa kulluhum yaqulu li.
Kowace jama'a ta mala'iku tana gaya min, alaika ya Muhammad bil hijama. Ya kai Muhammad, in ka koma duniya ka riƙe ƙaho da kyau. Duk jama'ar mala'iku sai sun gaya wa manzon Allah wannan. Kaga kenan ƙaho ya samu daraja saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai samu sanin darajar ƙaho ba sai ma a tafiyar mi'raji. Allah ya samu gani. Lokacin da manzon Allah ya taho ya karantar da sahabbai, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙaho a rayuwarsa, har ma kuma yake gaya musu cewa ga kwanakin da ya fi dacewa ku yi ƙaho, idan kuka yi a waɗannan kwanaki kana shifa'an min kulli da'in, yana zama a dalilin samun waraka daga kowace cuta. Hadisai ingantattu, ittifaki na malaman sunna, ittifaki na likitocin da, sai a samu likitan musulmi a yau ya ce maka yin ƙaho ba shi da amfani. Ɗayan biyu, ko saboda ya jahilci addininsa, saboda malamai suna cewa al-insanu aduwwu ma ya jahaluhu, shi dan adam yana adawa da duk abin da ya jahilce shi. Babu mamaki yana son Annabi sosai, amma kuma ya jahilci sunnar Annabi Muhammad. Jahiltar sunna ita ta bashi wannan dama na yayi faɗa da sunnar Manzon Allah bai ma sani ba, don haka yana da wannan uzuri. Ta yiwu kuma saboda nisa da zurfi da dadewa ana karatun boko, an daɗe ana yi har bokon ya zame aƙida a zuciyarsa sama da aƙidar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka duk abin da ya taho gare shi sai ya fara gabatar da abin da bature ya faɗa akan abin da manzon Allah ya faɗa. Don haka abin da bature ya faɗa idan ya saba wa na manzon Allah, sai ya ɗauki na bature ya bar na Annabi Muhammad. Wannan ita ce ake cewa, wannan shi ake cewa bokon aqida. Domin bokon aqida shi ne wanda zai sa ka bar sunnar Manzon Allah ka ɗauki maganar bature, wanda kuma harsashe ne. Baya ga cewa akwai ka'ida ta malaman usul, akwai ka'ida ta malaman usul. Wannan ka'ida tana cewa adamul ilmi laisa ilman bil adami. Ka'ida ce ta malaman usulul fiqh, adamul ilmi laisa ilman bil adami, wato rashin sani ba sanin rashi ba ne. A fassara ma da Hausa, rashin sani ba sanin rashi ba ne. Na'am, rashin sani saboda kai baka samu hujja ta ilimi wanda zai nuna maka cewa in an cire jini a jikin mutum zai samu sauƙi ba, baka samu ilimin ba. To tunda baka samu ilimin ba, rashin samun ilimin baya nuna cewa wannan babu ilimin. Sai ne ka'idar da malamai ke faɗa kenan, don baka san abu ba baya nuna cewa abun babu shi. Don ilimin bai kare ba, har yanzu ne masa ake. Wanda ya faɗa mana a yi ƙaho, Annabi Muhammad, Allah ya faɗa mana la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Yayi aiki ne da ilimin Allah Tabaraka wa ta'ala, shi ko Allah yana da ilimin farko, yana da ilimin ƙarshe. Kai likita kana da ilimi na da, kana da ilimi na yau, kana da na gobe? Baka da shi. Don haka har yanzu karatun aiki, ana kan karatun, babu mamaki gaba kuma za a iso inda za a ce to ba magani sai an koma ga wanzamai. Don haka kenan dole ne musulmi ya yarda da maganar Annabi Muhammad ko da a ce bai gane hikimarta ba, saboda malamai suna ce mana ba duka abin da manzon Allah ya kawo ne dan adam yake iya fahimtar hikimarsa ba. Akwai abin da manzon Allah ya bayyana mana hikimar, akwai abin da manzon Allah bai bayyana hikimar ba. Allah ya bar ilimin lokacin gaya ma duniya bai yi ba, sai lokacin yayi za a nuna. Don haka ilimin Alkur'ani ilimi ne wanda yake da akwai na farko kuma akwai na ƙarshen zamani. Abinda ka karanta a hadisin manzon Allah ko ka karanta a ayar Alkur'ani hankalinka bai kama ba saboda babu hujjar ilimi na zamani, to kar ka karyata, sai dai sam'an wa ta'atan li qaulillahi wa qauli rasulihi. Na ji na ɗauki maganar Allah da kuma maganar manzon Allah, duk da cewa ilimi na bai kai in gane ba, amma Allah ya fi ni sani. Shine abin da ake nufi da Allahu a'lam, wanda ita ce sunnar sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka duba Nailul Awtar, Kitabu Tahara, babu wujubil ghusl ala al-kafir idza aslama, mujallal na farko shafin 282, zaka ga bayanin da malamai suka yi akan wannan ka'ida ta usul.